Tallafi almajirai da guraren zama, a gine-ginen banɗakuna da gine-ginen wajen kwanan karatu, sannan su kansu irin tallafi na abinci da za a ke taimakon almajirai duk inda almajiri yake, sannan da koyar da sana'o'i. To alhamdulillahi, koyar da sana'o'i mu in an zo wajen mu sai dai in a ɗora, domin a kansa muke. Ina mai tabbatar ma a ƙungiyar mu muna da inda muka ware a kowace kusan jihohi guda huɗu da muke koyar da ɗinkuna a yara. Dan ba ma iya almajirai ba, ina mai tabbatar maka har 'yan gari kai har mata suna amfana da wannan santocin da muka buɗe kuma muke koyarwa. To don haka mu gwamnati idan ta zo muna buƙatar ta taimaki Alƙur'ani, ta taimaki tsangayu da almajirai duk inda suke a duniya. Al'ummar gari su kuma musamman azumi da ya taho, da Allah suke taimako wajen musamman baiwa almajirai abin da ya kamata. In yaro ya bara ko ma bai bara ba, saboda a cikin almajiran nan namu wallahi da yawa wa'ansu marayu ne. Kana tare da Abubakar Alhassan, shugaban ƙungiyar makaranta Alƙur'ani ta Najeriya gaba ɗaya.
To, me ke tafe da kai wannan fili a yau?
To, alhamdulillahi, abin da yake tafe da ni abubuwa ne masu tarin yawa. Amma dai a taƙaice, bayan mun yi taron mu kuma shine kuma matsayinku na manema labarai shine ya dace ga wani abu da ya kamata a yi magana a kai, kuma shine muka zo don mu yi magana a kan abin da taro ya ƙunsa.
Na'am. To, kamar menene maƙasudin shi haɗa wannan taro kuma yaushe aka yi?
To alhamdulillahi, taro dai mun yi shi ranar Alhamis. Wannan Alhamis kenan, muna cikin yin kwanan watanta na Bature, abin da ya kama 29 ga wata kenan. To maƙasudin yin taro, muna da shugabanci a jihohin Najeriya. Wani zai ce to ai an ce almajiranci kamar a kudu babu almajirai. To muna da abin da muka kalla, saboda akwai hukuma ta kula da almajirai da yara marasa zuwa makaranta ta Najeriya gabaki ɗaya. To sai tunda akwai mutanenmu a wa'ansu jihohin ko a kudu, sai muka suma muka ƙoƙarin sawa su, tunda ba almajirancin amma akwai yaransu, kuma yaran mu mafi yawanci daga nan ne suka tafi. Wa'ansu irin ɗan yanayin rigingimun nan da ya faru na arewacin Najeriya ya sa suka tafi can. To su ma sai muka ce to yana da kyau a matsayinsu wayanda suke daga nan suka tafi can su shiga wannan ƙungiya, kuma alhamdulillah suka shiga. To nan kuma arewacin Najeriya shugabanci ne muka kakkafa shi a kowace jiha, ko in ce ma kusan kowace jiha, domin a Abuja da Jos ba mu da wannan wakilci zuwa yanzu kenan a arewacin Najeriya. To sai muka ce to yana da kyau mu haɗu a yi taro na ƙasa gabaki ɗaya. To wannan dalilin yasa sai muka zo muka yi taro na ƙasa gabaki ɗaya, kuma taro alhamdulillahi ya samu halatta daga wa'innan jihohi da na gaya ma, musamman na arewacin Najeriya, domin a kudu ma mun samu wakilci daga Port Harcourt da Lagos. Alhamdulillah mun samu wakilci na wannan taro daga wa'innan jihohi. A arewacin Najeriya kuma, arewacin Najeriya muna da jihohi 29 a banda birnin tarayya. To mun samu aƙalla guda 18 daga ciki banda birnin tarayya. Yawwa, to wannan shine muka zo muka duk dai muna daga cikin makasudin taro don mu yi taro a ƙara ganin juna, a ƙara ƙarfafa gwiwa a matsayin almajirai da tsangayu da kuma malamanmu gabaki ɗaya.
To kamar akwai wasu abubuwa da kuka tattauna da idan da a ce gwamnati ko wasu za su taimaka muku, ya kamata a ce an kalla an yi muku wannan abubuwan, ko dai kawai kun sada zumunci ne?
To alhamdulillahi akwai su, domin musamman mu fara daga ita kan yaya babba ko hajiya gwamnati. Alhamdulillahi abin da muka kalla mun faɗa kanmu ne cewa to ga fa abin da gwamnati take shirin yi, ba ma shiri ba ta ma yi, domin sai dai ta ɗora, tunda alhamdulillahi an sami kamar yadda shi mai girma shugaban wannan hukuma na Honorable Sha'aban Sharaɗa na ƙasa kenan, tsohon mamba na mai wakiltar Kano Municipal. Muka yi magana da junanmu muka ce ga fa wannan aka bawa, wannan aka bawa ɗinnan hukumar nan mun yadda zai iya, domin ɗan gida ne. Me ma'anar ɗan gida? Kuma ɗan tsatso ne na almajirai, gidansu ɗan gidan mai darasu ne. To kaga alhamdulillahi abin zai yi. Muka wayar da kanmu muka ce to ya kamata mu zo mu haɗu, mu san yadda za mu yi mu taimaki junanmu, mu riƙe wa junanmu amana, Sannan mu tsaya tsintsiya maɗaurin ki ɗaya domin mu shiga wannan hukuma idan ta so mu shiga kenan. Kuma muna da yaƙinin Allah da shi honorable member, musamman idan ya ji wannan abun namu, zai yi ƙoƙarin, na tabbatar ko wakilansa, alhamdulillah, tunda takardar mu ma ta isa, mun tura, mun so ya shiga wannan waje, ya zo wannan waje, amma alhamdulillah ku nan wannan gida mai albarka na Freedom Radio an samu wakilci daga ɓangarensa. Kuma taron alhamdulillah, to mun yi taro, mun yi maganganu sosai da sosai, 'yan uwa kowa aka fahimta, aka ce kar a jahilci abin, domin in muka jahilci abin muke ganin kamar a'a wani abu ne na daban. Muka ce za a gwamnati za ta yi tun ko baka shiga ba sai an yi. To tunda sai an yi, da a turo ma wannan baka sani ba, a zo a turo wannan bai sani ba a ce shi zai gyara ka, gyaran ba zai yiwu ba. Domin iyayenmu mata suke cewa ciwon ƴa mace na ƴa mace ne. Da haka babu wanda zai iya ya shigo cikin ka ce zai kama gyara, ba harkar Alƙur'ani ba, kowanne irin abu ne. Yanzu hirar nan da muke da kai yau, in na ce da kai zan yi hirar ba zan iya ba, amma kai za ka iya kai da ni. Amma in ka koya min sannan sai ne. To da a zo mazauyin sai an koyar da sauransu, to ga mu 'yan ciki. Idan abin za a yi, alhamdulillah, ya ɗiba nan almajirai mun san kuma za a yi, kuma na san a ƙwaƙwalwar wannan bawan Allah Malam Sha'aban Sharaɗa, tunda mutum ne mai ƙwaƙwalwa, na gamsu da shi wallahi. Shi ya sa ma muka yi ta ƙoƙarin mu ɗinke in Allah ya aminta. To nan muka gaggaya mutanen mu kowa da shugabancin sai je ya tafa fitaka, dama ana yi alhamdulillah, domin wannan ƙungiya tamu tana yi arewacin Najeriya da kudancin Najeriya duka, babu inda ba ma iya bakin ƙoƙarinmu. To shine muka yi taron akan haka.
To kamar me da me da me kuke buƙata daga ita gwamnati zuwa yanzu, ko dai kun fi so sai idan za a yi wani abu ko na tallafi ko wani abu sai a neme ku?
A'a, ai yanzu abin da muke buƙata dama shi kanshi wannan karatun namu yana buƙatar a yi tsari mai kyau, a tallafi almajirai da guraren zama, a gine-ginen banɗakuna da gine-ginen wajen kwanan karatu, sannan su kansu irin tallafi na abinci da za a ke taimakon almajirai duk inda almajiri yake, sannan da koyar da sana'o'i. To alhamdulillahi, koyar da sana'o'i mu in an zo wajen mu sai dai in a ɗora, domin a kansa muke. Ina mai tabbatar ma a ƙungiyar mu muna da inda muka ware a kowace kusan jihohi guda huɗu da muke koyar da ɗinkuna a yara. Dan ba ma iya almajirai ba, ina mai tabbatar maka har 'yan gari kai har mata suna amfana da wannan santocin da muka buɗe kuma muke koyarwa. Ina mai tabbatar ma ko a yanzu kafin mu yi wannan maganar da kai, sai da na je na kalli yadda tsarin da ake tafitar da wannan ɗinkuna, sannan ma na taho nan wajen. To don haka mu gwamnati idan ta zo muna buƙatar ta taimaki Alƙur'ani, ta taimaki tsangayu da almajirai duk inda suke a duniya. Amma dai idan ta zo ta wannan hannun ƙungiya tamu, to in Allah da za ta ga tsarin da muke da shi zai ba ta sha'awa, kuma mun tabbatar za ta taimake mu ta ɗora.
To daga ƙarshe menene saƙon ku ga ita gwamnati da ma mambobin wannan ƙungiya taku na sauran jihohi?
To alhamdulillahi, daga ƙarshe zan yi kira da al'umma, musamman al'umma mutanen gari da ita gwamnatin da kuma su shugabannin na wannan ƙungiyoyi a matsayina na shugabanta na ƙasa ni da nake wannan magana. Na farko gwamnati da Allah ta jajirce don Allah abin da ta ɗauko ɗin nan haƙiƙa za ta samu lada, domin har ga Allah wannan abin da ta ɗauko ta kalli maslahar al'umma ne. Da Allah ta taimaka ta duk wanda za ta sa a ciki, muna roƙo ko da bai zama 100% ɗan cikin almajirai ba ne, to aƙalla ya zama kaso 60 zuwa 70 ya san almajirancin, domin abin zai fi mata da sauƙi. Al'ummar gari su kuma musamman azumi da ya taho, da Allah suke taimako wajen musamman baiwa almajirai abin da ya kamata. In yaro ya bara ko ma bai bara ba, saboda a cikin almajiran nan namu wallahi da yawa wa'ansu marayu ne. To yau rayuwar mai uba ma ina ji kuna sa a kafafen watsa labarai mutum da 'ya'yansa zai tahi ya bari ya bar su ba yadda zai yi. To barantana wannan aka kawo ya karanci littafin Allah. Wanda aka kawo ya karanci littafin Allah abin a taimake shi ne, kuma in ka taimake shi wallahi kan taimakon ko kika taimake shi kanki zai dawo, domin sai kin ga alkhairin abin, sai ka ga buɗin abin. Musamman garinmu nan na Kano gari ne na 'yan kasuwa da ma sauran jihohi, wasu in manoma ne ka ciyar, in mai kasuwanci ne ka taimaki almajirai da ma marayu. Don ni ina tausayin almajirai da marayu, sannan in zo kan masu iyaye. Sannan a wajen su kuma mataimaka na ko zan ce shugabanni na jihohi da suka zo wannan taro, Na farko ina jinjina musu, Allah saka musu da alkhairi, musamman a wanda suka iyo doguwar tafiya irin Malam Mukutar Isa Jalingo, wannan ya taho tun daga garin Taraba ya kwana a garin Gombe, ya taho da zai tafi ma ya kwana a Gombe, sannan yanzu haka magana da nake da kai yana ƙoƙarin shirin zai koma. Muna fatan Allah kai shi lafiya. Da Malam Kabiru Danja, wannan shi mutum ne yanzu wannan Allah ya mai zama daga Fatakwat, shi ma haka ya taho ya kwana a hanya, yake gaya mana ma tun 10 na ya taso na safe har zuwa ƙarfe 10 na washe gari sannan ya sauka a nan garin Kano. To irinsu da sauransu da Malam Ibrahim da ya taho daga Lagos shi ma dan wannan, sannan da 'yan nan cikin garinmu Kano da Jigawa, Malam Yusuf Gwani, Yusuf Gwani ɗan Yayu daga Jama'are Local Government, shi ma muna mar fatan alkhairi, da sauran mambobinmu da sauran jihohi daban da ba su ji na faɗi sunansu ba, muna sanar da su, amma wa'inda suka yi wani hoɓɓasa daban shi yasa muke jinjina musu, a sanar musu taro duk da tsadar motar nan mutum ya taho. To alhamdulillah. To gwamnati muna neman taimakon ki, muna neman taimakon Allah da al'ummar gari, a taimaki al'ummar almajirai duk ta ɓangaren da kake ganin za ka iya, ko gurin zama ko abinci ko abin duk da ma ta sara. Kuma ƙungiyar mu a shirye muke daga kan al'ummar gari zuwa gwamnatin, duk wanda ya zo ya ce zai yi, insha Allahu in an nuna mai yanda zai yi shi da kansa zai gamsu ya yi. To wannan ina yin fatan alkhairi, kuma kai ma malamin nan da muke wannan hira da kai ina ma fatan alkhairi. Ina fatan Allah sa kullum ka sa a ranka za ka taimaki almajiri duk inda ka gan shi. Ina ma fatan alkhairi ƙwarai da gaske.
Muna godiya.
Na masha Allah.